Masu kallon, barkamu dawo daga hutun rabin lokaci, da fatan kun sha ruwa lafiya, kun miƙe kafa domin ci gaba da sauran tattauna da muke da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a cikin wannan shirin na mai tarin albarka, wato tarbiyya ta gari jari. A malam, kafin je hutun rabin lokaci na tambayi a kai bayani hukuncin maza idan mutane kamar mutum ya musulunta ba a mishi kaciya ba, za a iya zuwa a mishi a wannan lokacin, kamar yadda kuma kun yi lokacin a Hisba, waɗansu maguzawa da suka musulunta aka kai su aka musu kaciya. Malam, idan mata ne hakan ya faru, ya za a yi? Shin za a sake su ma a musu ne, ko kuma a shi kenan ya sauka a kansu, ya faɗi a kansu?
To idan muka ɗauki bayanin cewa yi wa mata kaciya ba wajibi ba ne, kuma gashi sun riga sun girma, wata mata haihu, wata mata tsufa.
Mm. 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 Mm.
To kaga babu buƙatar a ce a je a yi musu kaciya.
Na'am.
Sai dai an zo ilmantar da su, a iya ce musu ana yin kaciya a musulunci, amma ba wajibi ba.
Na'am. Eh. Na'am.
Wanda take sha'awar za ta yi ko za ta yi ‘ya'yanta ta yi, wacce ba ta sha'awa ba sai ta yi ba.
Na'am.
Shi yasa kaga kwata-kwata mun bi ta kan ko tambayar su ma wannan ɗin ba mu ba, kawai sai muka bar su ba akan yadda suke.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sun yi ba su yi ba, suna yi ba sa yi a maguzancan shikenan.
Eh.
Amma maza su ne muka fi mai da hankali a kansu cewa a yi musu kaciya, saboda yin kaciya ma na farko za ga akwai tsafta, saboda barin loɓa ɗin, barin fatar yakan tara ƙazanta da datti a ciki.
Mm. Mm. Eh. Na'am.
Saboda haka kaga ashe yin wannan su kansu sun ji daɗi da aka yi musu, sun an kawo musu da ƙazanta da datti, kuma sun sami wani sai ya tattare fatar, fatar tana nan ta yi tsawo sai ya tattare ta.
Shi. Mm.
So kaga yi masa ɗin an hutar da shi, ya samu shan iska, sannan kuma ya abin nan. Wani zaka ga hatta irin su waɗansu san aske gashin hammata ba san aske gashin gaba ba, gaban su cukusun da gashi, wani tun shekaru aru aru ƙazanta ta taru, gashi nan hammata ta cika da gashi, farce zaƙo zaƙo.
Na'am. Subhanallah.
To duk wannan sai aka nuna musu a yanke farce, a aske gashin hammata, a aske gashin gaba, a yi wanka.
Mm. Mm.
Wani sai ka ga in ba damuna damuna ba baya wanka, gurin su ba ruwa sosai, ruwan sama ne kawai zai masa wanka.
Subhanallah. Da wani ruwan sama ne zai.
In damuna ta wuce to shi kuma da ganin ruwa sai wani lokaci, tunda ruwan wahala yake ƙara ya wani abu da shi da ya wanka.
Inna lillahi. Subhanallah. Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ga mutum yana kankaro wani datti haka a jikinsa kamar yayi ɓawo saboda tsabar ƙazanta yayi ɓawo.
Eh. La ilaha illallah.
To kaga wannan duk musulunci shine addinin tsafta, addinin kwalliya, inna Allaha jamilu yuhibbul jamala, addinin tsarki, tahuzu shatrul iman.
Eh. Na'am. Na'am. Eh.
Shi kaɗai ne ya zo da wannan tsarin cewa a yi wanka, a yi tsafta, a yanke farce, aske gashin gaba, aske gashin hammata, a gyara gashin baki ma da ake kiransa sharibu da larabci, sai a ce a rage matsawo.
Eh.
Abin da yasa ake kiransa sharibu saboda yana shiga cikin ruwa.
Na'am.
In za ka sha ruwa ka ɗauki kofi haka, don kana da gashin baki mai tsawo za ka gan shi a cikin ruwan, shi ma yana sha.
Eh. Zai shiga ruwa. Na'am.
Yasa Larabawa suka sa masa ismu fa'il na sharibu, mai shan ruwa.
Share, share, eh, share.
Mu muna cewa gashin baki, su kuma suna ce masa sharibu, mai shan ruwa.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
Saboda duk abin da zaka sha sai ya tsoma a ciki. To kaga duk ƙazantar jiki za ta koma cikin ruwa.
Eh.
In akwai wasu bacteria da wasu virus duk za su shiga cikin wannan abin nan ɗin ruwan da za a sha.
Mm. Mm. Eh.
To kaga ashe tsafta ce ta sa aka yi wannan. To yi wa mace kaciya kenan da yi wa namiji kaciya duk akwai su a musulunci.
To malam, yana cikin kamar tarbiyya sahihiyya kenan da za mu zo mu magana a nan gaba da faɗi kan faɗa shi.
Eh yauwa, ka san dama mun ce tarbiyya kashi-kashi ce, mun kai sa ta wajen 9 ko 10, cewa daga ci akwai tarbiyya sahiyya.
Mm. Eh. Mm.
Wani abin lafiyar mutum ake duba, kuma lafiyar tana da alaƙa da addini.
Na'am. Na'am.
Domin za mu zo mu kalli cewa a cikin mafi yawan hukunce-hukunce za ka ga Allah ta'ala yakan haɗa da lafiya.
Eh.
Faman kana minkum maridan aw ala safarin faman ittara ghayra bagin wala adin.
Allahu akbar. Na'am, na'am.
So ana son in mutum bai da lafiya haka wajen aikin haji, wajen kaza kaza, man kana maridan aw kaza kaza aw bihi azamin ra'asi.
Na'am. Eh. أو بأذى من رأسه. Mm.
To kaga ashe kenan harkar lafiya tana da muhimmanci, shi yasa musulunci ya bata muhimmanci.
Na'am.
Cewa Ibnu Qayyim yana faɗa cikin at-tibbun nabawi ko hadayun nabi fi tibb, wasu ka ce ƙara a ce hadayun nabi fi tibb, ba a tibbun nabawi ba, hadayun nabi fi tibb wato koyarwa annabi akan harkar magani.
Mm. Eh. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To a ciki ya kawo cewa dama ciwo yakan zama kafin ya zo, ko bayan ya zo ya tafi, ko kuma ana tare da shi.
Eh. Na'am.
Kafin ya zo, kaga wannan shi ake kira rigakafi, ya fi magani, a tsare zuwansa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai kuma ya zo shine ilaj, akwai kuma ya tafi shine tahsin, a tsare kai ya dawo, a tsare abin da ya kawo shi.
Eh. Na'am. Eh.
Akwai kuma ikhrajin mawadin mu'ziya, a fitar da abin da ke cutar da mutum, irin su mutum yana jin Fitsari ya je ya fitsari, yana jin bayan gida turoso ya je ya yi, yana jin bacci ya je ya yi, ya gaji ya huta, yana jin ƙishirwa ya sha ruwa, yana jin yunwa ya ci abinci, yana jin bacci ya kwanta.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Kaga ko karatun Qur'ani kake kana sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ji bacci ka je ka kwanta kai bacci.
Eh. Gaskiya ne.
Kaga ashe musulunci bai yadda ka tsara bacci ba, bai yadda ka hamma, atishawa, ka gane duk waɗannan aka ce duk a fitar da su.
Na'am. Mm. Eh.
Ya kawo su wajen abubuwa wajen guda 9 da duk fitar su daga jikin mutum shine lafiyarsa.
Na'am. Na'am.
Kada mutum ya riƙe fitsari, yana jin fitsari ya je yayi, yana jin bayan gida ya je yayi, yana jin yunwa ya ci abinci, yana jin kishirwa ya sha ruwa, ya matsu da bayan gida ya je yayi, ya matsu da bawali ya je yayi, ya gaji ya huta, yana jin bacci ya kwanta, ya ji amai ya je yayi, ya ji atishawa yayi, ya ji hamma yayi.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm. Eh. Mm.
Ga ya fitar da waɗannan. Wani guri aka ce nan kaza ya taru sai an yi kaza, an cire, a cire duk abin da zai cutar da jiki a cire, ya zama jiki yana kan ɗabi'arsa ta ko in ɗanye ne gurin ana so ya zama ɗanyensa, busasshe ne ana so ya ci gaba da bushewarsa, mai ɗumi ne ana so ya ci gaba da ɗuminsa, mai kuma sanyi ne ana so ya ci gaba da sanyinsa.
Na'am. Na'am. Mm.
Ɗabi'a jiki ba ta wuce ko ya sanyi ko ya zafi ko ya bushe ko ya ɗanyantaka ko zafantaka ko sanyantaka ko kuma busantaka.
Na'am.
To kaga waɗannan duka a harkar lafiya wato an kalli wannan. Don haka kenan yin kaciya ya dace da addini kuma ya shafi harkar lafiya, sannan kuma ya shafi harkar wato mutuntaka.
Na'am. Na'am.
Domin wanda bai da kaciya mai loɓa kaga ai abin dariya ne ma.
Mm. Ƙwarai da gaske.
To kuma kaga ya dace da sunnar annabawa, tunda haka aka ɗauko abin tun zamanin annabawa kuma musulunci zo ya tabbatar da shi.
Na'am. Na'am.
Kenan ashe yin kaciya, kuma sannan kaciyar nan mun ce dangane ga lokaci za a iya yin ta kafin ko ranar suna ko kuma kafin sunan ma ko bayan suna, wasu kafin a yi 40 za ka ga an ce a yi wa yaro kaciya.
Mm. Ko bayan suna. Na'am. Mm.
Wani kuma sai ma ya girma ma ya fara wayo sannan a zo a yi masa kaciya.
Na'am.
To wanda wannan ne malamai ba sa so yaro a ce har ya haura shekara 7 ba a yi masa kaciya ba.
Na'am. Eh. Na'am, malama wani kai ishara maganin cewa a duba lafiyan abin da aka haifa. Shin zai iya ɗaukan ma kaciyan ko ba zai ɗauka ba?
Yanzu ai da yake ka san asibiti ya zo, harkar lafiya ta zo, duk abin da za a yanka a jikin mutum sai a ce a je a gwada jininsa.
Mm. Na'am. Kar jini ya zo ya tsinke misali. Eh.
Yawwa, sai an je an gwada jini, an yi kaza, an yi kaza, an gwada lafiyarsa, an gwada yanayinsa.
Mm.
To kaga wannan duk ilimi ne ya zo da cewa a ƙara bincike a harkar binciken lafiya, sai an dudduba abubuwa kafin a ba mutum wani abu ko kafin a cire wani abu a jikinsa, sai an duba yanayin lafiyarsa sai kuma a
Mm. Kenan malam kuna kira ga iyaye kenan ko da ba asibitin za a yi ba, ko da a gida za a je a gwada yaron tukunna saboda gudun kar samu.
To lallai yana da kyau dai, tunda yanzu kaga gwaje-gwajen nan sun riga sun zo, ko malamai sun karɓi da yawa daga cikin gwaje-gwajen nan sun ce a dinga yi.
Eh. Mm. Na'am. Na'am.
Alfasu tsibbi da ake kira, akwai na ƙablar zawaj kafin aure, akwai wanda ake yi ma ciki ma a tabbatar da lafiyar jariri da lafiyar uwa, a je a awon ciki.
Eh. Eh. Mm. Eh. Mm.
Mun yi ba da shawara mata su dinga zuwa awon ciki, sannan kuma za a gwada nauyin mace, a gwada nauyin cikinta, a gwada lafiyarta, a gwada lafiyar jaririn, kuma a bata shawarwarin abubuwan da za ta dinga yi da wanda za ta nisanta, kada yaro ya kumbura a ciki ko ya zo ya kasa fitowa.
Mm. Na'am. Na'am. Subhanallah. Mm.
Da abu wasu sai su ta shan abubuwan da zai gina jikin yaron har ya ƙiba, to kuma ya jariri ya yi ƙiba a cikin uwarsa, kaga fitarsa sai an yi rigima.
Subhanallah. To, subhanallah.
To irin waɗannan abubuwa duk za a gaya mace ki nisanci kaza, ke za ki amfana, jaririn ki zai amfana da kaza.
Eh.
Amma kina cin kaza, shi kumbura zai yi ƙiba a cikin cikinki, kuma in ya zo fitowa zai wahalar da ke, shi ma zai wahala.
Allah.
Da kuma wanda zai juya haka ya fito da ƙafa, a ce a juya shi ya fito da ka.
Eh.
To duk waɗannan kaga harka ce ta lafiya, ya kamata a ce an ci gaba da karɓar wannan, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana mu mu karɓi magani ba mutuƙar ba saɓon Allah ba ne.
Na'am. Mm. Na'am. To malam ina ga saboda ƙarancin lokaci za mu dakata a nan, sai majalisi na gaba za mu tashi a sabon gaba bi idhnillahi ta'ala. Allah ya saka malam da alkhairi, masu kallon mu kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Allah mai da malam gida lafiya. Allah ya haɗa mu baki ɗaya a ladan. A madadin abokan aiki na nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.